Nijar maza da mata, salamu alaikum. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. Wato 'yan Nijar maza da mata, muna muku wata alheri. Yau muna 29 ga watan Septamba. Wannan jawabi ne zuwa ga kowane ɗan ƙasa mai hankali, kuma kowane ɗan Afirka mai hankali. Wato abin da yake faruwa a cikin zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, wato duk wani mai hankali ya san wato ana ƙara nisa da zaman lahiya a duniya. Kuma sannan duniya ta rabu gida biyu. Duniya ta rabu gida biyu. Abin da ya kamata kuma bayan taron Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da ya rage mataki. Wato wannan mataki suwa za su ɗauke shi? Wato su ne ƙasashen China da Rasha. Da an ƙare taron Majalisar Ɗinkin Duniya, shugabannin ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasashenmu na AES, wato lokaci yayi da za a yi zama ɗaya, manuwa ɗaya, mataki ɗaya, shawara ɗaya. Saboda abin idan aka sa ido to ba zai yi kyau ba fa. Wato jawabai na wancan ɓangare, jawabai ne suka yi wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta huta daga tsarin da aka kafa ta. Wato ministan harkokin waje na Amerika, jawabin da ya yi jawabi bisa kan cewar haɗin gwiwa na tsakanin Rasha da Iran ba haɗin gwiwa ba ne na alheri ga duniya. To a nan wurin muna da hankali, ku gaya mishi muna da hankali kenan hannu, saboda mu ma ai Rasha ce, Mali Rasha ce, haka Burkina Faso. To a nan wurin wa yana nihin hannu har China da kanta da sauran su India, su Pakistan da su kansu su Brazil. To lokaci da za mu sha fama gashin mu ruwa fa. Waɗannan mutane da gaske suke, zancen a sa musu ido ana kallon su bai taso ba. Matakai China da Rasha, lokan mataki ya zama dole kuma a gare ku, kuma neman mahuta ya zama dole. Idan aka ci gaba haka, aka sama wa'annan ƙasashe ido aka, to yana tabbatar muku fa dole kuma mutane ƙasashe za su fara ja baya da ku, Rasha da China, saboda babu yadda za a yi su ya zamanto haka kawai su rinka taimakawa waɗansu ƙasashe, suna ragalgaza waɗansu ƙasashe don suna tare da su. Mu kuma yau mun nuna ban ma tare da su, tare muke da ku, ba sa ƙamnarku. To haka zalika yau ma mu ma bisa ƙamnanmu. Mai hulɗa da ku sun gwada ƙarara cewar haɗuwa da ku ba alheri ba ne ga duniya. To a nan wurin fa wannan magana ce babba, magana cewar ta kamata da al'ummarmu ta ƙasarmu ta Nijar da sauran ƙasashe na Afirka masu tunani da hankali su sa a kansu babu wanda zai tsira fa a wannan tsarin. Saboda wannan mutane a shirye suke su lalatar da kowace irin ƙasa, su lalatar da kowane irin mulki, don saboda rayuwar ƙasarsu, saboda abin da suke samu, saboda 'yan teransu. Jama'a, wurin ne muka zo, an zo wurin aiki da hankali da tunani ya zama dole. Wato shugabannin ƙasashenmu na soja waɗanda suke jagorancin ƙasarmu a yau, ku sa a kan ku fa wannan jawabi da mu ciki, wannan manufa tasu da mu a ciki. To zancen mu zamna mu runguma hannu a bai taso ba, runguma hannu bai taso ba. Ku dubi abin da Netanyahu yake yi a cikin wannan zauren. Netanyahu ya shiga zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da tike na bala'i, tike na yaƙi, kurin shi a yaƙi saboda ana ɗaya mishi gindi, yana tare da Amerika. Su ba shi makamai ya je ya kashe kowa ma. To don haka a nan wurin ƙalubalenmu ne wannan. Sannan ƙasashen Afirka, ku sa a kan kuma fa ta leƙo ta koma. Lokacin da Zelensky zai yi jawabi kun huta daga ɗakin wannan. Lokacin da Netanyahu ya zo zai yi jawabi kun huta daga ɗakin wannan, to suna kallon ku fa. Don haka kuma yau dole ku tattaro kayan ku ku zo mu tahi. Idan ba haka ba kuma ba barin ku ba za su yi. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, jawabin da kai ba za su yahe ma Najeriya ba, kuma kai ma ba za su yahe maka ba. Ka nuna cewar Majalisar Ɗinkin Duniya tana ma wani ɓangare aiki.
Majalisar Ɗinkin Duniya tana biyan maradun waɗansu ƙasashe, sun san da su kake. To don haka kai ma, wato da ka koma Najeriya, ku sake nazari, ku ɗauki mataki. Lokacin mu dunkule fa yayi. Wannan tsari da suke yi na cewar a cikin ƙasashenmu na Afirka su ɗauki wani shugaba ya shirya ma wata ƙasa zagon ƙasa, ko ya cuci wata ƙasa, ko a gama baki da shi a hamɓarar da wani mulki, ko kuma a lalatar da ƙasai. To daga wannan karan ya kamata wannan al'amari a tattara shi a watsas, ba zai mu alheri ba. Wato ƙasashe waɗanda aka tunanin cewar a'a za a haɗu da su a ja mu matsala, to su sa akan su ba tsira ba za su yi. Ba za su tsira ba. Waɗannan mutane manufarsu ba ta da kyau, kuma ga ta sun gwada ta a hili a wurin taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Da zaran wannan taro ya ƙare, to shikenan, shugabanninmu na mulkin soji, Mali, Burkina Faso da mu Nijar, to dole ku ce ma China da Rasha a zo a yi zama ɗaya, a kalli mi suka ce, mi suke yi, kuma mi ya kamata mu mi. Wannan shine babban nazari, shine mahuta. Kar mu sa ido, kar mu rungume hannunmu, kan mu dakata. Sannan mu kuma iya abin da muke iya yi za mu yi, iya abin da za mu ci gaba da yi za mu yi. Duk wani ɗan ƙasa mai hankali daga yanzu dole mu tashi da hanyoyin da ya kamata mu bi, mu bi, suna yi, muna yi. Za mu gaya wa Allah, saboda Allah ya ba mu kundin da su ba su da shi. Mu muke da babban kundi, shine Alƙur'ani. To da yarda Allah a nan wurin suna yi, muna yi, mu za mu ci nasara da yarda Allah. To amma fa dole sai an samu haɗin gwiwa. Wa'annan ƙasashe wanda ake so dole in kana hulɗa da su sai an hallakar da kai, ko kuma dole in ka ce da su za ka yi, to kai ba kai ba za ka kai labari, walau su hallakar da shugabanni, walau su watsa ƙasashen mutane. To a nan wurin fa aiki sabo.